To game da ɗaliban ilimi, ina jan hankalinsu. Ɗaliban ilimi, idan kuka je kuka gama umara, to ku samu malamai ku ce su kai ku waɗannan almuqaddasat, waɗannan wuraren Arafa, Mina, Muzdalifa, su kai ku su fara muku rehearsals, a fara koya muku abin a aikace, saboda lokacin da za a isa wurin, za a isa ne cikin miliyoyin mutane. To in kai baka taba zuwa ba ko, akwai malamai suna nan 'yan ƙasa, mutanen kirki, Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alheri, waɗanda in kuka je kuka same su, kuka ce musu mu ɗaliban ilimi ne, mun zo aikin hajji, amma muna so kafin wuri ya rintsi, ala gafata malam, ka shirya mana wata rana ka ɗauke mu ka kai mu wurin don ka nunnuna mana yaya Arafa take, ina ne bambancin Muzdalifa da Mina da sauransu. Ɗaliban ilimi su dinka amfani da wannan damar. Malaman Saudi Arabia suna cikin kwanciyar hankali da wadata, ba su cikin nunkufurci, saboda tattalin arzikin ƙasa a gyara yake, siyasar ƙasar kuma tana kyautata a 'yan ƙasar. Don ina son ku gane waɗannan suna da ƙarfin dalilai wajen kyautatuwar alaƙar malamai da ɗalibai. Duk ƙasar da ake da ƙuncin rayuwa, ake da muguwar siyasa ko, to za ka ga malamai da ɗalibai ba a cika shiri ba, saboda kullum zai zo ya dame ka, kai kuma cefane ya dame ka, shi kuma ba ruwan shi da cefanenka. A can ƙasashen ba su da irin waɗannan larurorin. Allah Maɗaukakin sarki ya amsa addu'ar bawan Allah Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.